Kwana biyu ba mu yi maganan aure ba. Idan kana da aure ko kina da aure, akwai exercise da nake so mu yi. Ina so mu samu awa 1 ko kuma minti 30, babu talabijin, babu waya a hannunmu, babu any distraction, babu yara a kusa. Ku samu lokaci ka zauna da kai da matarka ko ke da mijinki, ku zauna ku tambayi kanku, ku tambayi junanku, ya kuke ganin auren nan naku yake tafiya, ya kuke gani, akwai abin gyarawa, akwai abin ragewa, akwai abin da yayi yawa, akwai abin da ake yi ba daidai ba, akwai inda kuka dosa da bai kamata ba, akwai abin da ɗaya daga cikin ku ke yi ba daidai ba. Ina so ku saurari juna tsakaninku da Allah. Idan ɗaya ya fara magana, kada ɗaya ya katse shi, ya bar shi sai ya gama, har sai ka kai aya. Sannan in akwai wani abin da baku gane ba, ku tambayi junanku a ƙare muku bayani. Ku saurare su don ku gane me suke ciki. Kada ku saurare su wai don ku kare kanku. A'a, ku saurari juna tsakani da Allah, fi sabilillahi. A yi matuƙar ƙoƙari kada a ƙarƙe da faɗa. Ku tambayi junanku, menene ya kamata a rage a auren nan, me ya kamata mu gyara a auren nan, wani abu ne ya kamata mu rage, wani abu ne ya kamata mu ƙara, ina ne muke yi ba daidai ba, menene muka yi da kyau don mu tafa mu kanmu, menene ba mu yi da kyau ba don mu gyara, mu duba shi mu gyara. Yaya lahiyar kwakwalwarka take, ya lahiyar jikinka take? Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari juna ba tare da mun yi judging juna ba, ba tare da mun katse juna ba.